وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 27 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1445, wadda yake 3 ga watan 7, 2024 miladiya. Yau cikin yardan Allah mun dawo bakin darussanmu na yau da gobe bayan dogon hutu da muka yi tun watan Ramadan. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarmu albarka. Allah ya karɓi ayyukanmu. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi. Kamar yadda sanarwa ta gabata, insha Allahu yau za mu fara gabatar da darussanmu na goron sallah. Da mu gabatar da darussa na goron sallah daga wannan masallaci namu mai albarka na wannan College of Nursing da kuma masallacinmu na S19, ta yiwu har da waɗansu garuruwa daban. Muna roƙon Allah ya karɓa mana. Kamar yadda 'yan uwa suka gani, darasin da za mu gabatar shine illolin rafkana, ma'ana illoli na gafala. A ce mutum ya rafkana, ya gafala a rayuwa. Yana daga cikin mafi munin yanayi da bawa zai samu kansa a ciki ya yi hasarar duniyarsa da lahirarsa shine ya samu kansa a cikin gafala, ya samu kansa a cikin rafkana. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu bisa manufa. Akwai dalili, akwai manufa da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu, sannan ya sanya mu a cikin wannan rayuwa. Da yawa mutane suna rayuwa ne amma a rafkane, a gafale. Muna roƙon Allah ya farkar da mu. Allah shi ya shar'anta mana addini, ya wajabta mana riko da addini. Da yawa musulmai ne, suna kalmar shahada, suna sallah, suna da yawa cikin ayyuka na addini, amma suna addinin ne a rafkane, don inda addinin ya dosa daban, inda suka dosa daban. Manufar da ta sa aka ce mu yi addini, da yawan mutane abin da suka nufa da addini daban, abin da kuma aka shar'anta mana addini don shi daban. Yana daga cikin mafi girman manufa na addini shine fitar da bayi daga cikin duhu zuwa ga haske. Yana daga cikin manyan dalilai da ya sa Allah ya shar'anta mana addini shine fitar da bayi daga duhu zuwa ga haske. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nur.
أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka, wannan Alkur'ani, Allah ya ce wani irin littafi ne mai albarka.
Da muka saukar da shi gare ka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, litukhrijan nasa min az-zulumati ila nur. Allah ce don ka fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske. Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin.
والذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجهم من الظلمات إلى النور.
Allah ya ce huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinat. Allah shine ya saukar maka. Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi, Allah shi yake sassaukarwa ga bawansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayatin bayyinat, ayoyi da suke bayyanannu. Allah sai ya ce li yukhrijakum min az-zulumati ila an-nur, don ya fidda ku daga cikin dufai zuwa ga haske. Mafi girman duhu da bawa zai samu kansa a ciki, Allah ya tsare mu, mafi girman duhu da bawa zai samu kansa a ciki shine duhun kafirci da shirka. To sai ka samu musulmi ne yana sallah, yana kalmar shahada, amma yana shirka da Allah. Kaga manufar da aka shar'anta addinin don shi, shi ba wannan layin ya ɗauka ba. Domin ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka shar'anta addini shine don a fidda shi daga cikin duhu zuwa ga haske. Mafi girman duhun da za a fidda bawa shine shirka. Idan mutum ya kuɓuta daga shirka, to in an kasa duhu kashi 10, ya fita a cikin kashi 7. Saboda ka musulmi ne zai tafi jikin wani kabari yana roƙon wadda ke kwance a kabarin abin da ake roƙon Ubangiji. Yana cikin duhu ko baya cikin duhu? Wadda ke kwance a kabarin, doktor jinya ya yi, a kai shi nan, a kai shi nan, a kai shi nan, ana nema mishi lafiya. Kafin ajali ta cin mishi aka kai shi makwancinsa. Shi kuma yau in bayi da lafiya sai ya tafi gun wancan da ke kwance a kabarin yana roƙonsa lafiya. Ya gane manufar da aka shar'anta mai addini? Allah shi ya wajabta mana neman ilimi. Neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi da musulma mace. Dole ne ka tashi ka nemi ilimin addini. Wannan ilimi, da yawa sun bazama wajen neman ilimi amma sun rafkana. Dalilin da ya sa aka ce a nemi ilimin, su ba akan wannan dalilin suke neman ilimin ba. Akwai waɗansu sun samu ilimin, malamai ne, amma abin da ake yi da ilimin in an samu, su ba abin da suke yi da ilimin ba kenan. Akwai rafkana a ciki ko babu? Akwai rafkana. Allah shi ne ya shar'anta mana neman abinci. Mu fita mu nemi halal ɗinmu, mu fita mu nemi arziki a bayan ƙasa. Allah shi ya umurce mu kowa ya tashi ya nema daga arzikin Allah. Ja'ala lakumul arda zalulan, sai ya ce famshu fi manakibiha.
لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Allah ce ku bazama a bayan ƙasa ku nema daga arzikin Allah. To da yawa da yawa sun fita neman, amma ba su san dalilin da ya sa aka ce su fita su nema ba. Waɗansu kuma sun samu daga arzikin Allah, amma ba su san me ake yi da arzikin idan an samu ba. Sun neme shi a rafkane, suna gudanar da shi a rafkane. Alkur'ani ya ba mu labari akwai waɗanda sai ran da za su bar duniya Tukunna suke gano dalili na neman kuɗi da kuma abin da ake yi da kuɗi. Za su nemi excuse abin Allah ya ba su dama su yi amfani da shi, Allah zai ce lokaci ya ƙure. Allah shi ya tsara mana rayuwa. Akwai masu mulki, akwai waɗanda ake mulka, akwai hakkokin masu mulki, akwai hakkokin waɗanda ake mulka. Shari'a ita ta tsara wani dalili zai sa ka nemi wata kujera ta mulki, idan kuma ka samu mulkin yaya za ka yi. Da yawan masu mulki sun rafkana suna neman mulki ba ta fiskar da aka ce a nemi mulki ba. Waɗansu suna kan kujerar mulki ba su san menene abin da ake yi idan an samu mulki ba. Waɗansu sun nemi mulkin, sun samu mulkin, sun yi mulkin, har sun sauka a mulkin arabkane, ba su san me suke yi ba. Hisabin mulkin kuma yana jiransu. Duka waɗannan gaɓoɓi insha Allahu za mu yi darasi a kan kowane ɗayansu da kuma rafkana da mutanenmu suke a cikinsa. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun.
وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, iqtaraba linnasi hisabuhum. Allah ya ce hisabin mutane ya zo dab da su. Alƙiyama Allah ya ce ta zo dab da su. A yi hisabi, Allah ya ce ya matso dab da mutane, in ji Allah. Wa hum fi gaflatin mu'ridun. Allah ya ce amma ga nan mutane a wani irin rafkana suna masu bijirewa, domin duk wanda ya rafkana to dole ya zan bijirarre ne. Iqtaraba linnasi hisabuhum. Allah ya ce hisabin mutane ya kusato su, ya zo dab da su, ma'ana alkiyama ta zo dab da tashi. Wa hum fi gaflatin mu'ridun. Allah ya ce amma mutane suna rabkane, suna masu bijirewa. Ma ya atihim min zikirin min rabbihim muhdathin. Allah ya ce ba wani sabon wahayi na alƙur'ani da zai zo musu illastama'uhu wa hum yal'abun. Allah ya ce face sun ji shi suna cikin wasanninsu da shigarsu. Yau an saukar da wannan sura, an karanta musu, an musu bayani. Gobe an saukar da wannan aya, an karanta musu, an musu bayani. Allah ya ce to jibi ma idan wata aya ta sauka za su saurare ta. Allah ya ce amma suna ko oho da abin da Allah ke faɗa. Ma ya atihim min zikirin min rabbihim muhdathin. Allah ya ce ba wani wahayi na alkur'ani sabo da Allah zai saukar da shi ya zo gare su illastama'uhu wa hum yal'abun, face sun saurare shi. Allah ya ce suna cikin wasanni da shagala. Allah sai ce lahiyatan qulubuhum, zukatansu suna rabkane. Allah ya ce alkiyama ta zo dab da dab. Allah ya ce mutane suna rabkane. Rabkana, idan mutum ya gafala, idan mutum ya rabkana, ya kamu da wannan ciwo na rabkana, ya kamu da wannan ciwo na gafala, Ibnul Qayyim ya ce to ya fada hannun wata runduna na shedan da za ta fatattaka mishi duniyarsa da lahirarsa. Idan mutum ya rafkana, ya gafala, Ibnul Qayyim ya ce ya fada hannun wata runduna ta Iblis wadda za ta fatattaka mishi duniyarsa Da kuma fatattaka mishi lahirarsa. Rabkana, ‘yan uwana, rabkana a rayuwa, rabkana a rayuwa. Ibnul Qayyim ya ce ɗaya daga cikin illar rabkana, a ce mutum ya gafala, shine shi rabkana daga inda ka fada cikinsa, to yana daga cikin abu na farko-farko da zai maka shine yakan lalata duk wani sense organs na mutum. Abu na farko idan mutum ya rafkana, matsalar da zai samu rafkanan, illar da zai fara mishi na farko, duk wani abu da zai yi hasashe da shi, rafkanan sai ya daƙile shi. Abun da ake ji, abun da ake ji a ɗauki izina, shi idan ya ji ba zai ɗauki izina ba. Me yasa? Saboda wannan rafkanan ya lalata wannan gaba. Abinda ake gani a ɗauki izina, shi in ya gani ba zai ɗauki izina. Idan mutum ya rafkana, idan al'umma ta rafkana, shi rafkanan daga cikin illar da zai yi wa bawa shine lalata duk wata gaba da zai iya hankalta da ita. Kaga Fir'auna? Da Allah ya halakar da Fir'auna, bayan Fir'auna ya cika, Fir'auna ya mutu, ya mutu, Allah sai ya ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya.
لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس
Kaji? An ayatina lagafilun.
لغافلون.
Allah sai ya ce fal yawma nunajjika bi badanika. Allah ya ce Fir'auna, za mu tsamar da kai a ruwa. Allah ce ba za mu bar ruwan ya tafi da kai ba, ba za mu bar halittun ruwa su cinye ka ba. Fal yauma nunajjika bi badanika. Allah ce za mu tsamar da kai da gangan jikinka, mu ajiye ka a bakin gaba, litakuna liman kalfaka aya. Allah ce saboda duk wanda ya zo ya ganka ya ɗauki wa'azi a kanka, musamman masu mulki. Jama'a mun fahimta? To mai mulkin zai iya tashi ya tafi Misiran ya ce ya zo ya ga gawan Fir'auna. In ya je gun sai ya ɗauki hoto ya dawo. Ya gane dalilin ajiye gawan Fir'auna? Jama'a mun fahimta? Allah ya ce fal yauma nunajjika bi badanika. Allah ya ce za mu tsamar da kai a ruwa da gangan jikinka. Allah sai ya ce litakuna liman kalfaka aya, don ka zama izina, abin wa'azi ma masu mulkin da za su zo a bayanka. Allah ce dalilin da ya sa ban bar ruwa ya tafi da Fir'auna ba, Allah ce don masu mulki su ɗauki izina daga gawan Fir'auna. Jama'a mun fahimta? Yau waɗanda suke mulki suna mulki da wannan izinar? Ni dai Allah ya sani, waɗanda suke mulkanmu wallahi tausayinsu nake ji. Ita kanta Najeriya wallahi ga mai hankali abin tausayi ne, don yanzu suna so su kai Najeriya inda ba za ta bulle ba. Jama'a mun fahimta? Litakuna liman kalfaka aya. Ka kau da maganan Fir'auna, ka ɗauki masu mulkin da suka yi mulki a kan idonka, waɗanda suka shigo gwamnati a 1999, kusan kaso 2 cikin 3 ne na nan kowa ayyana. Muna nan akan kujeran nan, gwamnan farko a 1999 da ya zo ya yi ya gama, muna nan. Arma bana shekaran mu nawa muna tafsiri a nan? Shekara 20. Darasin mu wannan na School of Nursing, bana shekaran mu 20 a nan. Shugaban ƙasa ko gwamna da ya shigo a 1999 ya yi mulki ya ƙare, kun fahimta? Inda bayan ya gama shekara 8 ɗinsa Za a koma a roƙe shi a ce, "Ranka ya daɗe, ka dawo ka ƙara mana takwas." Ya dawo ya ƙara takwas ɗin. Bayan ya gama takwas, a sake bin shi a ce, "Ranka ya daɗe, ka dawo ka ƙara mana takwas." Ya dawo ya ƙara takwas. Inda ya yi takwas sau uku, yau da muke maganar nan da duka sun ƙare. Jama'a, mun fahimta kun? Domin wadda ya shigo a 1999 sun fita ne a 2007. Waɗanda suka shigo 2007 sun fita ne a 2015. Waɗanda suka shigo 2015 sun fita ne a 2023. Kaga takwas takwas sau uku. Waɗancan da suka wucin, duk ƙwaryar jihar in za ka bi yanzu ba inda za ka samu hotonsu a liƙe a cikin jihar. Akwai abin wa'azi ko babu? Akwai. Wadda ya yi gwamna ɗin a farkon shigowar demokaradiyyar, yau in ka bi ƙwaryan babban birnin jiharsa ba inda za ka samu an liƙa hotonsa, saboda ya wuce. Wadda ya biyo bayansa ya wuce, wadda ya biyo bayansa ya wuce, wadda yake kai zai wuce ko zai wuce? Zai wuce. Jama'a, mun fahimta? To idan Ibn al-Qayyim ya ce idan mutum ya rabkana, idan mutum ya rabkana, idan mutum ya rabkana, ɗaya daga cikin illar da rabkana take mishi shine toshe duk wata ƙofa da zai hankalci wani abu da shi, duk wata hanya, duk wata hanya da zai hankalta ko ya ankara, to wannan gafalar sai ta yi blocking wannan wajen. Allah a ƙur'ani yake cewa, "Walaqad zara'ana li jahannama."
ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس، لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل، أولئك هم الغافلون.
Allah ya ce, "Walaqad zara'ana li jahannama kathiran min aljinni wal ins." Allah ya ce hakika mun halicci da yawa cikin mutane da aljanu domin jahannama. Kamar wani ne ya ce, "Allah, me suka yi?" Allah ya ce, "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Allah ya ce suna da zukata, suna da kwakwale. Allah ya ce amma ba su hankalta, ba su hankalta da wannan zuciya da Allah ya ba su. Kun ga illar da gafala ta musu? Lahum qulubun, Allah ya ce suna da zukata, la yafqahuna biha. Allah ya ce amma ba su hankalta da waɗannan zukata. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Allah ya ce kuma suna da idanuwa. Allah ya ce amma ba su ganin abin da ya dace da idanunsu. Wa lahum adhanun la yasma'una biha. Allah ya ce suna da kunnuwa amma ba su ji da waɗannan kunnuwa. Idan ka ga uba ya tsare ɗansa yana wani baka ji, ai ba maganan da uban yake faɗa ne ɗan bayi ji. Akwai abin da ake so ya kiyaye ne bai kiyaye ba. To wannan kiyayewan shine ji, amma jin wannan sauti barkatai ba shi ba ne ji. Walahum adhanun la yasma'una biha. Allah ya ce suna da kunnuwa amma ba su ji da waɗannan kunnuwa. A suratul Haqqa da Allah ya ba da labarin Adawa, ya ba da labarin Samudawa, ya ba da labarin yadda ya yi fata-fata da su bayan juya baya da suka yi, Allah ya ce linaj'ala halakum tadhkiratan, sai ya ce wata iyaha uzunun wa'iya.
وتعيها أذن واعية.
Allah ya ce tun na kawo muku wannan kisar ne domin ya zama wa'azi gare ku, sai ya ce wata iyaha uzunun wa'iya. Allah ya ce kuma don kunne mai jin gari ya ji. Walahum adhanun la yasma'una biha. Allah ce kuma suna da kunnuwa. Allah ce amma ba su ji da waɗannan kunnuwa. Ula'ika kal an'am. Allah sai ce kun ga waɗannan bayi tamkar dabbobin gida suke.
Irin tumaki da awaki, shanu da raƙuma, su ne al'an'am. Allah ce ula'ika kal an'ami. Allah ce waɗannan kamar dabbobi suke. Sai ce balhum adal. Allah ce kai, kun ga waɗannan sun fi dabbobin gida lalacewa da taɓarɓarewa. Me ya faru Allah? Sai ce ula'ika humul gafilun. Allah ce su ne rafkanan. Me ya kai su kamanceceniya da dabbobi? Allah ce rafkana. Me yasa suka zama abincin wuta? Allah ya ce rafkana. Me yasa jinsu baya amfani? Allah ya ce rafkana. Me yasa ganinsu baya amfani? Allah ya ce rafkana. Hankalinsu baya amfani? Allah ya ce rafkana. Jama'a, muna ji? Ibn al-Qayyim ya ce idan mutum ya fada cikin rafkana, to illar farko da zai fara gamuwa da ita sai ta tare duk wani abu da zai hankalta da shi. Duk wani abu da zai hankalta da shi, jinsa sai ta toshe, ganinsa sai ta toshe. Da yawa wallahi ba su farkawa sai randa za a sa su a kabari. Akwai wadda Allah ya ba da labari, waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Allahu akbar. Allah ya ce waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Allah ya ce kowace rai za ta iso filin alkiyama ne tare da ita akwai mala'ikan da ya kaɗo ta. Yadda ake tasa mai laifi ɗan sanda ya sa shi a gaba, haka ake sa kowa a gaba a kai shi wajen tsayuwarsa. Waja'at kullu nafsin, Allah ya ce kowace rai za ta zo filin alkiyama, ma'aha sa'iqun, tare da ita akwai mai korota, wa shahid, akwai kuma wadda zai ba da shaida a kanta. Idan aka iso da bawa, Allah sai ce mishi laqad kunta fi ghaflatin min hada, ka kasance a cikin rafkana game da duk abin da zai faru a filin alkiyama. Fakashafna anka aka, Allah sai ce to yau mun yaye maka yanar da take idonka, wannan rafkanan da kai, wannan gafalan da kai, yau mun kwaranye shi, mun yaye shi. Fa basarukal yauma hadid, Allah ya ce yau ganinka zai dawo tangararan. To duk abin da yake faruwan ba wai dama bayi ji ba ne, amma yana ji ne a cikin rafkana. Sai lokacin da abin yake faruwa tukunna, a lokacin sai ya ankara. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, za a ce mishi hakika ka kasance a cikin rafkana min hadha, daga abin da yake faru, wannan hali da yau ka samu kanka, ka kasance a cikin rafkana a kansa. Fakashafna anka gita'aka, to yau mun yaye maka yanar da take idonka. Fa basarukal yawma hadid, yau ganinka na da kaifi, ma'ana za ka yi gane-gane. Saboda haka wajibi ne kowane musulmi ya zama a faɗake, ya zama a ankare. Ko mutuwa ce, karka yadda ta ɗauke ka a rabka ne. Ko mutuwa karka bari ta ɗauke ka a rabka ne. Irin baka kawo ta ba, kawai kana wata sabga ta zo, to galibi yakan ɓace wa mutum. Amma ka zam kana tare da tunaninta. Mun zo mun yi karatun nan, ka dinga kawo za ka koma gida ko ba za ka koma ba. Jama'a, mun fahimta? Ya zo cikin hadisi, hadisin Abdullahi dan Umar, al'imam Ibn Majah ya fidda hadisin, ya ce kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abdullahi dan Umar ya ce na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Faja'ahu rajulun min al-ansar, sai ga wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo ma Annabi. Fa sallama ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai ya sallama wa Annabi. Sun maƙala, sai ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, ayyun nasi ayyul mu'minina afdal? A cikin mu'minai waye mafi falala, waye mafi daraja a cikin mu'minai? Idan da za a haɗa jama'a, duka jama'ar a ce muminai ne, tambayar da ya ma Annabi, a cikinsu waye fi falala? Kada sai Annabi ya ce, ahsanuhum khuluqa. Annabi ya ce wanda ya fi kyawawan ɗabi'u. Kada sai ya ce, wa ayyul mu'minina akiyas? Akiyas bi ma'ana a akal. Ya ce ma Annabi, a cikin muminai waye mafi hankali, mafi basira? Kada sai ya ce, aktharuhum lil mauti dhikran. Annabi ya ce mishi wanda ya fi yawan tuna mutuwa. A tsakanin mutane muminai wa ya fi hankali da basira? Annabi ya ce wadda ya fi yawan tuna mutuwa. Wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, kuma wadda ya fi kyautata aiki da zai amfana bayan mutuwan tasu. Wadda ya fi kowa hankali shine wadda ya fi yawan tuna mutuwa, ya fi kuma aikata aikin da za a mora bayan mutuwa. Annabi ya ce ula'ikal akiyas, waɗannan su ne masu hankali a cikin mutane. Kaga ai abin da Annabi ke nuna ma, cikan hankalinka shine karkarabu da maganan tuna zaka bar duniya. Wadda yake ankare ba zai rabkana ba, wadda ya rabkana ba zai kawo ta ba. Jama'a muna fahimta? Rabkana ta yi yawa a tsakani. In kaga mutum yana rayuwa, abinda ake buƙata a rayuwar daban, abinda yake yi daban. Abinda ake buƙata a rayuwar daban, abinda yake yi daban. To wannan rafkana, yan uwa, wurare da yawa a ƙur'ani Allah ya gargaɗe mu, mu kiyayi al'amarin zama a rafkana, mu kiyayi al'amarin rafkana. Idan rafkana ta ja ƙafanka, ba inda za ta kai ka face haramta maka alkhairan duniya da lahira. Jama'a mun fahimta? Allah a ƙur'ani ya ce wa anzirhum yawmal hasrati idh qudiya al-amru.
الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa anzirhum yawmal hasrati. Allah ya ce ka gargaɗi al'ummarka game da ranar nadama, ranar ɗan da na sani. Idh qudiya al-amru, Allah ya ce yayin da aka gama hukunta komai, an gama hisabi, an ba ma kowa littafinsa, saura kowa ya je ya zauna a makomarsa. Wa hum fi gaflatin wa hum la yu'minun. Allah ya ce amma ga su a duniya a rabkane, ba su yi imani ba. Allah ya ce ka gargaɗe su, kar su ci gaba da zama a cikin wannan rabkana. Wa anzirhum, Allah ya ce ka gargaɗe su yawmal hasarati, game da ranar nadama da kaicu. Id qudiya al-amru, lokacin da za a zartas da komai akan bayi, wa hum fi gaflatin wa hum la yu'minun. Allah ce su kuma ga sunan a duniya anan, Allah ce suna rafkane, ba su yi imani ba. Allah ce ka gargaɗe su. A wani ku Allah ya ce wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum.
بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلون.
Gafilin. Allah ya ce wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum.
Allah ce ka tuna lokacin da Allah ya ɗebo tsatson Annabi Adam, zurriyar Annabi Adam daga tsatson iyayensu. Domin lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, sai ya shafa bayansa, sai duk wani ɗa da zai zo a wannan tsatson sai ya bayyana. Allah sai ya baje ma Annabi Adam su. Allah ya ce to ka tuna, wa idh akadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum, lokacin da Allah ya ciro tsatson Annabi Adam daga tsatson iyayensu, ya ɗauki alkawari da yarjejeniya da su, wa ashhadahum ala anfusihim, kuma ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Alastu bi rabbikum? Allah ya ce ba ni ne Ubangijinku ba? Idan na kawo ku duniya, za ku bauta min ko ba za ku bauta min ba? Akwai wani da za ku bauta koma bayana? Ba ni ne kadai abin bautanku ba? Ƙalu bala shahidna. Duka 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam suka ce Allah, kai kadai ne abin bautar mu, mu shaidunka ne akan kanmu da kanmu. Ku ji, sai Allah ya ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin, ai li alla taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ce na kafa ku shaida ne don kar mu haɗu da ku a ranar kiyama ku ce mini kun rabkana, kun rabkana. Allah ce kar ku ce min kun rabkana, kar ku ce min kun gafala. Allah ya ce ni ne abin bautanku, ba wadda za ku bauta wa da gaskiya sai ni. Duka 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam muka ce Allah, mun yadda, mun yi alkawari, kuma mu shaidunka ne akan haka. Allah sai ce to kar mu haɗu da ku a ranar alkiyama sannan ku ce mini kun manta ko kun rabkana daga wannan alkawari. Jama'a, mun fahimta? Duk abin da mutum zai yi a duniya, addini shine lamba ɗaya. Wallahi duk abin da ka sa shi a lamba ɗaya ko lamba biyu ka sa addini, sai ka yi nadama ranar alkiyama. Ofis ɗinka ne, kasuwarka ce, sana'arka ce, gonarka ce, 'ya'yanka ne, dukiyarka ne, duk abin da ka sani, wallahi addini shine lamba ɗaya. Duk waɗannan abubuwan suna bin bayan addini ne. Duk namban da za ka ba masana'arka ka bata, amma addini shine lamba ɗaya. In ka kuskura addini ya zama lamba biyu, wallahi sai ka yi kaico. Yanzu rayuwar da muke yi, ba a rafkane muke yin ta ba? Allah ya ce to kar mu haɗu da ku ku ce mun kun rafkana ne ba ku ankara ba. Kar ku ce kun rafkana ne ba ku ankara ba. To wurare da yawa a cikin Alkur'ani Allah kan ja hankalin bayi game da rafkana, kar ka rafkana. Duk rayuwar da za ka yi a Najeriya, duk rayuwar da za ka yi a Najeriya ba za ta haura shekara 100 ba in ka yi ta a daɗin rai. Amma rayuwar da za ka yi bayan mutuwa rayuwa ce ta har abada. Rayuwa ce ta har abada, ba shekara 100 ba ne, ba shekara 1000 ba ne, ba shekara miliyan ba ne, har abada ne. Karka yadda ka ɓata waccar ta har abadan akan wannan. Jama'a, mun fahimta? Saboda ka zam a faɗake, ka zam a faɗake, kar ka zam a rafkane. Yau fa mutum ne za ka same shi daga cikin mutanenmu yana cikin damuwa. Wata damuwar ta shafi ofis ɗinsa, wani ta shafi kasuwarsa, wani ta shafi lafiyarsa, wani iyalansa. Yana cikin damuwa, amma in ya zo sallah shaf shaf zai yi sallan ya tashi ya tafi. Ya rabkana ko bai rabkana ba? Shi Allah, Alhaji Aliyu, ya ware wurare biyar duk awa 24, ya ware lokaci biyar da ya ce zai gana da kai. In kuma kana da damuwa, ka faɗi damuwa. Duk awanka 24, Ubangiji ya ware lokuta biyar, sau biyar zai gana da kai. Idan cewa kai alhamdulillahi rabbil alamin, zai ba da amsa.
Ar-Rahmanir Rahim zai ba da amsa. Maliki yawmiddin zai ba da amsa. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin zai ce ka tambayi me kake so. Idan cikin dare ne alkawari yayi, nan kuma ka tashi a gana a biya ma buƙata. Idan mutum ya rafkana, sai ya zam gunda za a ware matsalar sai ya yi ta shaf-shaf, sai ya tafi ofishin da zai je ya yi zaman awa 3, kuma matsalan bata warwaru ba. Akwai rafkana ko babu? Akwai rafkana, akwai rafkana. In dai za ka gana da Ubangijinka, akwai sujuda, an baka dama a sujudar ka roki Allah, sannan kai sallan a minti 2 ko minti 3 ka tashi, sannan ka tafi ƙofar gidan wani ko falon wani, ai ka rafkana. Jama'a, mun fahimta? Duk abin da ka ɗaga rayuwarmu za ka gan shi muna yin sa ne ba a ankare ba. Ga abin da shi ya dace, sai ka ga mutum ya ajiye, ya bi wata hanya da ba ta bullewa. Saboda haka ka zam a ankare. Wurare da yawa zaka ji a Qur'ani Allah na wala takun minal gafilin, wala takun minal gafilin. Allah zai ce kar ka yadda ka zama a cikin rabkanan, kar ka yadda ka zama daga cikin rabkanan, kar ka yadda ka zama daga cikin rabkanan. Yana daga cikin abun da ke haifar wa mutum mummunan shiga rabkana shine rufuwa dumu-dumu marayuwar duniya. Ita duniya, daga inda ka miƙa mata ƙafa ta riƙe, to lai banda Allah ba mai kuɓutar da kai. Fala ta gurrannakum alhayatud dunya wala gurrannakum rufuwa marayuwar duniya. Kaga mutum a gigice, a kiɗime, a dame, duka akan rayuwar duniya. Yau da yawan mutanenmu ta kai ma ko addu'a kaga mutum na yi akan duniyarsa. In mutum ya ce a taya shi addu'a, akan wani abu ne na duniya. Saboda haka abin da ya shafi lahira nan bai ɗauke shi akwai wata matsala ba. Jama'a, mun fahimta? Ka zam a faɗake, ka zam a faɗake, ka zam a faɗake. Ga ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani, da yawa a cikin Alkur'ani da za ka ji mutane suna roƙon a ba su dama a dawo da su, a sake ba su dama. Ka san me ya faru? Sun rabkana ne har aka isa gaban Allah. Ai mutanenmu da yawa sun yarda akwai mutuwa, sun yarda akwai hisabi, sun yarda akwai tashin alkiyama. Waɗannan da suke kidnapping, kar ka ɗauka ba su yarda akwai tashin alkiyama ba ne. A'a, kawai hanyar ce bai ankara ba za ta ɓulle ba. Bai ankara ba za ta ɓulle ba. Wallahi duk wanda ya mulki mutane, duk wanda ya mulki mutane, in ji manzon Allah, ko mutum 10 ne da sunan shugaba, Annabi ya ce da handcuff za a zo da shi filin alkiyama. Da gaske ne ko da wasan? Yanzu mai hankali zai ɗauki wani abun abin wasa? Don Allah, a sa maka handcuff a jihar ka kawai a wuce da kai, daidai yake da a maka jiniya? Jama'a, mun fahimta? Duk wanda ya mulki mutane, a ɗaure za a zo da shi filin alkiyama. Duk wanda ya yi wani laifi, laifinsa ne zai ɗaure shi. Shi mai mulki, mulkin ne ke ɗaure shi. Annabi ya ce in ya yi adalci, adalcin ya kunce shi, amma shi asali a ɗaure yake zuwa. Za a zo a wuce da kai a gaban jikokinka da sarƙa wuya da hannayenka. Za a zo a wuce a gaban surakananka, sarƙa wuya da hannayenka. Sannan kuma kowa ya zura ido ya ga adalcinka zai kwance ka ko ba zai kwance ka ba. Yanzu wadda zai shiga wannan harka ya kamata ya shiga idonsa a rufe? Jama'a, mun fahimta? To rufuwa Ma rayuwar duniya, yarda ma rayuwar duniya, wannan na daga cikin abin da ke haifar da rabkana. Allah ya ce innal ladina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watma'annu biha.
لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Allah ya ce innal ladina la yarjuna liqa'ana, Allah ya ce waɗanda ba su fatar haɗuwa da mu, ba su tsoron gamuwa da mu, ba su fatar rahamar mu, inji Allah. Waradu bil hayatid duniya, suka yarda da rayuwar duniya. Shi rayuwar duniya ta mishi, ta mishi, ta sayar mishi, ya saya. A wani gu Allah ce araditum bil hayatid dunya min al akhirah. Allah ce yanzu yadda duniyan nan take muku, Allah ce yanzu har kun gamsu da ita akan lahira. Araditum bil hayatid dunya min al akhirah. Allah ce yanzu duniyan nan ta muku, kun haƙura da lahira. Allah ce yanzu wannan duniyar ta muku, kun haƙura da lahira. Innal ladina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayatid dunya. Allah ce sun yarda da rayuwar duniya, wa tama'annu biha, sun natsu da rayuwar duniya, kwanciyar hankalinsu sun yarda ita ce duniya. Wallazina hum an ayatina gafilun. Haka ne ko? Allah ce to waɗannan su ne rafkanannu game da ayoyinmu. Duk ayar da zai gani, Allah ce bai zai ankara ba. Wallazina hum an ayatina gafilun. A wani gu ya ce ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum gafilun.
الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Allah ya ce ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya, sun san zahiri, ma'ana sun san ciki da bai na rayuwar duniya. Wa hum anil akhirati hum gafilun. Allah ya ce amma game da lahirarsu, Allah ya ce rafkanannu ne. Ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya. Allah ya ce sun san zahirin rayuwar duniya. In dai rayuwar duniya ne ka ɗaga ta, ba hasashen da ba da su maka ba. Amma in ka ce maka bayani akan kabli da ba'adi a sallah, bai sani ba. Allah ce a game da lahira a rabkane yake, a rabkane yake. To abu na farko daga cikin abin da ke nutsar da mutum a cikin rabkana shine dukufa ma duniya uwa. Ya alamuna zahiran min alhayatin duniya. In dai rayuwar duniya ce, Allah ya ce sun san ta ciki da bai. Wa hum anil akhirati hum gafilun. Allah ya ce amma rabkanannu ne game da lahira. Abu na biyu shine sabon Allah. In da ka saba ma Allah yanzu nan za ka rabkana, ba ka yi aune ba sai ka ganka ana ɗora ma itatuwa a kanka. Shine arran kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. In dai mutum zai dukufa masaba ma Allah, to zai tafi, zai tafi, zai tafi, zai tafi, zai tafi, zai tafi. Sabon Allah. Kaga Fir'auna, domin shi ai zakaran gwajin dafi ne akan saba ma Allah. Duk abu in dai rashin arziki ne, to Fir'auna zakaran gwajin dafi ne. Duk manyan masu laifin nan ba wadda aka kama sunansa irin Fir'auna. Shi Fir'auna wannan rafkanan ya yi da shi da mutanensa. Wato doktor, mutum ya kiyaye. Kaga ana ce mutum shaye-shaye ba kyau, kaza kaza. Wallahi malam, in ka baka ankara ba, wallahi sai ka mutu aljihunka ka mutu da sigari a ciki. Kai kana ganin kamar wannan sigarin za ka cire ka kunna ka sha, ƙarshe wallahi sai an zo wankanka a ganta a cikin rigarka. Malam, ka zama a ankare.
Karka yadda, yadda Allah ya ce wala takun minal gafilin, karka yadda ka rafkana, karka rafkana, karka yadda ka rafkana, karka yadda ka rafkana, karka yadda ka rafkana. Fir'auna ya san waye Annabi Musa. Tun Annabi Musa yana jariri yake gidan Fir'auna, bai bar gidan Fir'auna ba sai da ya doshi shekara 30 a duniya. Fir'auna ya san Annabi Musa ko bai san shi ba? Annabi Musa ya san Fir'auna ko bai san shi ba? Lokacin da Allah ya aiko Annabi Musa ya yi wa'azi wa Fir'auna da mutanensa, mutumin da kuka zauna tsawon wannan shekaru, idan mutumin kirki ne ai ka sani, in mai gaskiya ne ai ka sani. Annabi Musa ya zo yana mishi wa'azi. Akwai abubuwa guda biyu da Allah ya ambata. Abu na farko shine Allah ya ce falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan qalu hadha sihrun mubin. Allah ya ce lokacin da ayoyinmu bayyanannu suka zo wa Fir'auna, sai suka ce ai Annabi Musa masihirci ne mabayyani. Allah sai ya ce wa jahadu biha, sai suka yi ja'in ja, suka yi musu da waɗannan ayoyin. Ku ji Allah sai ya ce wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa, amma zukatansu suna da yaƙini ayoyin Allah ne. Amma me yasa Fir'auna suka yi haka? Allah ya ce zulman wa uluwa, saboda zalunci da girman kai. Yanzu Allah ya ce Fir'auna ya san gaskiya Annabi Musa ya zo da shi, ya sani ko bai sani ba? Akwai ran da Fir'auna ya yi wani ganganci wa Annabi Musa, ya zage shi. Annabi Musa sai ya ce mishi lakadi alimta, arma ba ikaja ba, lokaci ya ƙure, lakadi alimta ma anzala ha'ula'i illa rabbus samawati wal ardi basair. Annabi Musa ya ce Fir'auna lakadi alimta, Fir'auna ka sani, ka sani, ma anzala haula, waɗannan ayoyi da na zo da su ba wadda ya saukar da su illa rabbus samawati wal ardi, sai ubangijin sammai da ƙasai. Ya ce wa Annabi Musa ka sani da gaske, ya sani ko bai sani ba? Annabi Musa sharri ya mishi, bai sani ba? To wannan ya sanin, amma yana so ya yi wani lelaya. Kun fahimta? Wallahi sai kafansa ya ta tafi. Lokacin da ruwa ya zo cin Fir'auna, hatta idza adrakahu al-gharaqu qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. Yace na yi imani ba abin bauta da gaskiya sai ubangijin banu Isra'il, ubangijin Annabi Musa da mutanensa. Ya ga ba abin da ya canza, ya ce wa ana minal muslimin, ya ce na musulunta. Kun fahimta? Wani ne ya mishi wa'azi a lokacin? Ina ce dama ya san abun. To ka kiyayi abin da ya ci al'ummomi da yawa na rafkana, irin kasancewa bin mata ba kyau, irin kasancewa shan abu kaza ba kyau, kasan saba ma iyaye ba kyau, kasan cin kuɗin dukiyar gwamnati ba kyau, kasan abu kaza ba kyau, amma kana ganin bari ka yi. Na rantse da Allah sai a zuwa ɗauki gawanka a kai makabarta, akwai dala 1000 na sata a cikin akawun ɗinka. Jama'a mun fahimta? Saboda haka saɓon Allah yana daga cikin mafi girman abin da ke rafkanar da bawa. Zama da mutanen banza, ko majalisi ne, karka yadda ka dinga zama idan zaman taɗe-taɗen banza ne. Wurin zaman hiran 'yan ƙwallo, ka kiyaye wajen. Za ka rafkana, za ka rafkana, za ka rafkana. Malamai suka ce zama a wurare da yake raya zuciya, yawan ambaton Allah yana hana gafala. Ka zam kullum harshenka yana ambaton Allah. Zama a majalisai da ake tunasar da kai Ubangijinka da kaɗaita Allah da bauta, bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ka dinga rabuwa da wuraren, ba za ka rabkana ba. Jama'a muna fahimta? Saboda haka ka kiyayi ababen da suke jawa bayi rafkana, kuma ka riƙe ababen da suke hana rafkana. Akwai sallan dare. Annabi ya ce man kama bi ashri ayat lam yuktab min al-gafilin. Duk wanda zai iya tashi da daddare yayi sallan nafila, in dai zai iya karanta aya 10, aya 10 a sallan daren, ba zai taba zama cikin gafalallu ba. Ka dage. Jama'a mun fahimta? So ka riƙe hanyoyi na rafkana. Jama'a, rafkanan mu yayi yawa, mu faɗaka.
Mu faɗaka, kar mu bar duniya a makare, kar mu bar duniya a cikin rafkana. Kamar yadda na ambata mana, za mu duba gaɓoɓi guda uku ko huɗu ko biyar da za mu gabatar da waɗannan darussa na goron sallah a kansu. Saboda haka darasinmu na ranar Litinin a S19 za mu yi akan rafkanan da mutane suka yi a cikin addini. Za mu zo mu yi akan rafkanar da mutane suka yi a harkar dukiya. Kana da dukiya, kana da dukiya, ka tsaya tara filaye da gidaje, ba laifi ba ne, amma ba shi ya kamata ya zama lamba ɗaya ba. Za mu zo mu yi darasi a kan rafkanar da 'yan siyasanmu da masu mulki suke ciki. Wannan rayuwa da mutane suke ciki, wallahi tallahi masu mulki kun ji kunya, wallahi kun ji kunya. Kai ne shugaba, kai ne jagora, kai ne shugaba, kai ne jagora, ka ƙirga 50,000 ka ba wa mutumin nan albashi. Shinkafa ƙaramar mudu irin tamu ₦2,000, kai ka faɗi mudu nawa zai auna. Yanzu wannan mutumin yana bukatan kwalta? Jama'a, mun fahimta? Jama'a, mun fahimta? Ka bi asibitocinmu, ka bi asibitocinmu. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka za mu yi darasi akan rafkanar da take cikin masu mulki. Wataƙila Allah ya buɗe zuciyar wasu daga cikinsu, amma dai lallai al'amuranmu akwai rafkana a ciki. Muna roƙon Allah ya farkar da mu daga cikin wannan rafkana, Allah kuma ya datar da mu akan hanya madaidaiciya. Sai ranar Litinin insha Allah wa S19. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.